Ikon Allah. Jama'a, assalamu alaikum. Ni ina nan dai na ma rasa abin da zan ce wallahi. Ina nan. Kawai abin wai satan yaran nan, wai ni gaba ɗaya ma ya ɗaure min kai. Gaba ɗaya ya ɗaure min kai. Wai haka nan kawai a shiga makaranta a ɗauke yara. Shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wai yana Katsina, a nan Katsina kuma an ɗauke yara. Wai wani irin mutumin ne wannan? Shi ko irin kunya ma ba shi da shi? Shi shugaban ƙasa baya jin kunya ko baya jin me zan ce ne? Ba shi da wai baya ganin ma wani abin ya ma ce wani abin raini ne? Wai baya ganin wani abin ya ga kamar an raina mishi hankali ne, an raina shi gaba ɗaya kanshi, wai ana wai wannan mutumin wai tsohon soja kenan? Yana nan a Katsina a ɗauke yara, yanzu ana cewa 333 aka ɗauke yara daga makaranta. Wato su da suke 'ya'yan talaka ne, ba a damu da su ba. Inda a ce a cikin Abuja ne aka je aka ɗauke 'ya'yansu, da gaba ɗaya sojojin ƙasar nan an sa su su je su bi yaran na dawo da su. Gaba ɗaya an ce. Amma munafukan da muke da su, munafukan da muke da su, munafukan da muke da su suna nan zaune, suna nan suna ca, suna mara mishi baya, suna kare mishi. Ban ma san wa ke kira na ba gaskiya, ba ma ɗauka zan yi ba. Suna nan sun mara mishi baya. Daman an ce munafincin dodo takan ci me shi. Idan Arewa ba ta yi hankali ba, idan Arewa ba ta yi hankali ba, to munafincin dodon nan gaba ɗaya sai ta mamaye Arewa. Kuma ku ce ni Aisha Yusufu na faɗa, duk wanda bai fasa ya zo ya min yankan rago, to ba a haife shi cikakken ɗan adam ba. Ba ni za ku kashe ba? Aisha Yusufu ce matsalar ku. To duk wanda ya fasa, na ce ba a haife shi cikakken ɗan adam ba. Yara ɗaya, biyu, uku, huɗu, ana wai 300 da wani abin aka ɗauke. Ana nan ana zaune, munafukan na nan suna zaune, wai malamai wai suna fitowa suna cewa wai a'a, addu'a za a yi. Iya masu iya addu'a ba. To shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi addu'a in yayi karɓa tsare ta, yana yi ana karɓa, yana yi ana karɓa. Amma duk wa'in sai da ya je yaƙi yaƙi, duk masu zuwa masu kawo mishi hari zuwa yake yan ana yaƙar su, shi ake kiran jihadi. Har ma ana cewa kana musulmi in kana nan a fagen yaƙi, mutum bai isa ya juya bayan shi ba. Dole mutum sai ya yaƙin nan yadda ya kamata har zuwa ƙarshe. Amma yau dan dai munafukai muke da su, munafukai muke da su, ba musulmai ba, munafukai muke da su cikin musulunci. Munafukan da yake ba za su ga shugaban ƙasa gaskiya ba, ba za su fito su faɗi gaskiya ba, suna nan suna wani wai addu'a za a yi, a je a yi ta addu'a, addu'a za a yi. To faɗan kuma fa, shi annabin da ya riƙa zuwa yaƙi, kun fi annabi iya addu'a ne? Ko ku ana karɓa? Mu da muke gaba ɗayan mu muna cikin zunubai, balle shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da yake addu'a shi yana yi ana karɓa, amma bai zauna ya yi addu'a ya ce masu kawo yaƙi kaza da basu, zuwa ya yi ya yaƙe su, duk wanda suka kawo hari aka yaƙe su. Amma yau muna nan, muna nan, muna nan, da yake munafukai sun cika ko ina. Bari in je duba abin da na ɗora a wuta in dawo. Ina na girki nake dama, ina son in juya. Gani nan dawowa, Allah ya yarda. Gani nan na dawo, girki na ɗora wuta, daman wake nake dafa, na ci bari in fito. Munafukan suna nan. I'm so sorry for those of, hello, Uncle Tolu Jinadu, hello, D1. I'm so sorry I'm speaking this in Hausa because I really, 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 really want some people to really get my message in that Hausa. And I know some of them, they end up sharing it and want it to be up there. Munafukai na nan. Kuna nan? Ai, kaɗan fa kuka gani. Wato, ba Buharin kuka ɗora ya zama ɗan lele ɗinku ba, kuka ɗora shi a baya ko ɗan goyo ko, to sai ya kai ku ya baro ku, sai ya yi rugu-rugu da ku, sai ya yi rugu-rugu da ku, kuna kun zauna wata na kuna da na sani. In gaya muku, sai ya yi rugu-rugu da ku. Ina zuwa fa.
Sweetie! Baby! I'm so sorry, everyone. I had to quickly go upstairs. I had to run upstairs. My husband was calling me. That was the one that was calling, so I had to put his something that was off. Hey, hello, thank you so much. I just needed to, I'm so sorry I'm doing this in Hausa. I need to speak this in Hausa so that people, that I know sometimes they share these videos around, I really want them to understand. Munafincin ne ya yawa. Gashi ana nan an ɗauke yara, Buhari yana nan a Katsina. Wato mutum kawai, ai wannan da na ce tsufan banza ne. Mutum zai zauna har a ce haka aka bara, ina jin bara ne ko? Shi Buhari ya je Maiduguri. Yan dab da fitarsa daga Maiduguri aka jefa bam a Maiduguri. Amma wai bai duba wai irin 'yan Boko Haram sun raina shi kenan, ya sa 'yan sojojin mu su bi su. Masu raba sannu da sannu, I'm seeing you too. Ya bi su, bi su, a kai musu hari, a yaƙe su. Ya zauna kamar wani solo biyolo, ya koma villa ya je zamansa. To gashi wa a ce yana Katsina, yana Katsina, yana Daura a Kankara, a daren da ya iso, a ranar da ya iso sauka a Katsina, a daren nan aka je aka ɗebe yaran nan daga inda suke, daga makarantar da suke. Ku jibi makarantar nan, talaka yana shan wahala a ƙasar nan, talaka ba a bashi ya je gona ba, talaka ba a bashi ya samu kuɗi abin da zai ci ba, yunwa ta kusan kashe shi, duka abubuwan da yake samu an ɗauke, an wani ɗauke mishi. Dan yaran kuma da aka tura makaranta, sai kuma a zo 'yan Boko Haram da 'yan waye su zo, ko 'yan terrorist suna zuwa suna ɗauke su daga makaranta. Maimako kuma wai a jefa musu tear gas, wai dan sun fito suna nuna baƙin cikin su. Da gwamna na shi munafikin nan, gwamna na Katsina nan, ni ba ya ma sunan shi Masari yake, babban munafikin duniya nan, da ya ce wai har kuka yake kaza da kaza an ɗauki yara, amma kana kuka, amma a gaban su ne kuma dan wulakanci haka jefa musu tear gas. Ba abin da iyaye ne da ya hadda zai kai wai a jefa musu tear gas. Me ba za ka sako ka zauna da su kana kuka ba, kana ba su haƙuri fi sabilillahi? Amma dan munafunci, dan munafunci, sai lokacin siyasa yi za a san shi talaka mutum ne, dan ana neman abin nan, ana neman sa hannun shi ya dangwala hannun nan, ƙuri'an nan nasa shi kenan, banda ƙuri'a babu abin da ake. Exactly. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam haka yake fitowa yaƙi da kanshi. Ana zance wai munafukan da muke da su wai su ce mana wai mu da riƙa addu'a. Wani addu'an za mu yi? Allah da ya ce, Allah me ya ce, idan aka kai mana hari mu ma mu yi hari. Me yasa sojojinmu ba za su yi hari ba? Me yasa sojojinmu ba za su bi su ba? Ya za a yi a zo makaranta a ɗebe yara ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, amma munafukan lokacin da aka ɗauke, lokacin Jonathan da aka ɗauke mutane suna nan suna magana, amma yanzu kowa, kowane munafikin ya yi shiru ya zauna. Wai idan aka yi magana wai ba a isa a yi magana ba don shi Muhammadu Buhari wai ka a yi mishi rashin kunya. Shi waye da ba za a yi mishi rashin kunya ba? Yana tsufa, mu ma mun tsufa. Yadda ya girme mu, mu ma mun girme wasu. Idan muka yi abin da bai kamata ba, yara su kira mu su mana abin da ya fi rashin kunya. Gara yaro ya mana rashin kunya tun muna duniya nan mu gyaru da mu je lahira inda za mu tsaya tsakaninmu da Allah, za a yi mana hisabi kuma mu shiga hali da yake sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A tsaya ana magana, ku tsaya kuna kawo zance, kuna kawo addini. To ku je ku koyi addinin mana. Mun ga su Sayyidina Umar ba addu'a suka tsaya suna yi ba, ana kai musu suna kaiwa. Munafukai lokacin Jonathan aka yi ta, a lokacin da kuka riƙa protest ba ku san da addini ba, ko lokacin addinin ku baya nan, amma sai yanzu ne aka san da addini. Da munafunci. Munafuncin dodo takan ci mai shi, kuma ranar wanka ba a ɓoye cibi. Kuna wasa, abin nan sai ya zo ya ɗauke kan kowa, kuma ba wanda zai tsira. Ana hankali da abin nan. Ana hankali da abin nan. Idan aka yi magana a zo a ce wai ai kaza da kaza, ai yarinya na ba ta da kunya, za mu kashe ta. To in kuka kashe ni sai me? Daga yankan wuya sai me?
Daga yankan wuya sai me? Sai mutuwa. Kuma idan Allah ya ba zan mutu ba sai dan in wahala, kuma ran da Allah ya zan mutu, ko ka yanka mun wuya ko baka yanka mun wuya ba, ko kai yanzu ɗin da nake magana ma sai in faɗi in mutu kuna kallo idan lokaci na yayi. To me a ciki? Amma wannan gaskiya ka idan Allah ya yarda, da rashin faɗan gaskiyan gara mutuwa. Da mu zauna muna kallo ana abu wai ba za mu yi magana ba dan wai wani munafunci ko wani abu, to gara mu mutu. Ina amfanin rai? Ina amfanin duniya? Me a duniyan nan? Wai me tukuna ne a duniyan nan? Jin daɗin me? Ka sa me? Ka sa kaya, ka shiga mota, ka yi wani, daga nan sai me? Daga nan sai me? Kuna nan zaune ana ta kakkashe mutane, wai munafukai, wai ba za a yi magana ba. Wai kowa yanzu kowa sai wani jancan abin, ai Buharin yana ƙoƙari. Buhari ƙoƙarin me yake yi? Wani ƙoƙarin yake? Wai menene cikin wanne ne cikin abin alamomin munafunci da Buhari bai nuna mana ba? Wai ku gaya mu menene cikin alamomin munafunci da ko lokacin da aka ɗauko alamomin munafunci an ce shi tsoho, ban da shi ba za a faɗa abin tsoho yana da shi. Idan ya magana ƙarya ne, so ɗaya ne ko so biyu bai yi ƙaryan ba? Tsakaninka da Allah ka tambaye shi, shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai saba yin ƙarya ba? Bai so nawa yana faɗi ƙarya? Idan ya alƙawari sai ya saba. Idan aka bashi amana ko yanko sai ya ci amana. Duk wanne ne bai yi ba? Mutumin nan ya fito yana kuka ya ce zai kula da talaka. Wai yau a kashe talaka, wai ba zai iya fitowa ba. Ko ba a ɗauko yaran nan ba, ko ba a ɗauko yaran nan ba, ko ba a samo yaran nan ba, a ce shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tashi tsaye, ya je Kankara, ya je ya nemi tabarma, ya zauna da iyayen, ya zauna da shi, ya ce dan Allah dan Annabi ku haƙuri. Ba haka shugaba yake yi ba. Ba haka shugaba yake yi ba. Amma kuna nan munafunci ta hana ku ku yi magana. Wai idan aka yi magana a ɗauko wani abu. Ina amfanin Buharin da shugabancin Buharin? Ina amfani? Talaka ta yaya ya amfana? Na tuna lokacin da shi shugaban ƙasa Muhammadu yana neman zaɓen da kafin a yi wannan primaries ne ko mene ake yi, lokacin da zai yi declaration, haka mutane suka da kuɗinsu suka riƙa shiga motoci. Muna nan muna Bring Back Our Girls a nan kan titin Abuja. Haka mutane suna kwana a kan titi, suka riƙa kwana a kan titi lokacin da ya wannan declaration. Ba shi da sisi ko kuma yana nan da kuɗin ya tauye ya zauna a kansu ba ya ba kowa. Mutane suka riƙa ɗauko kuɗinsu suna zuwa suna zama, suka zazzauna a mutanen wallahi a tabar a ƙasa haka suke kwana. Sai mun zo da safe ɗin za mu tar da su. Suka zo suka yi abin. Husaini Ibrahim, sannu, naji Allah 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 ya taimaka maka. Ka je mu dai ko addu'a muka a ɗauke ka, ni da ba zan iya zuwa ana ta a kawo ka Bring Back Usaini Ibrahim, dan Buhari ko ba zai nemi iyayenka ba, ba zai nemi iyalinka ba, ba zai damu ba, ba zai san da kai ba, ba zai damu da kai ba. Kaga haka suka riƙa fitowa suna nan akan abin nan. Amma yau ya shiga ciki, wai shine yau ya shiga ciki. Tsoho da san duniya, tsoho da san duniya tur. Allah ya wadai naka ya lallace. Allah ya wadai naka. Ai Buhari ko ba asaran da arewa ta kaman Buhari. Asara. In ka ji an ce babban asara to shine Buhari. Babban asara kenan. Bai amfani jama'arsa ba, yana nan sai kanshi, kanshi kaɗai ya sani. Kuna ganin mutumin nan ko ai ba ku san shi ba kenan. Sai ya ci ƙaniyar ku gaba ɗaya da ɗaya da ɗaya. Ba Katsina ba, yau an ɗauki mutane mutum 300 da wani abu, yara 300 da a ce wai tsoho. Ina amfanin tsohon da bayi da tausayi? Ina amfanin tsohon da bayi da tausayi? Ina amfanin shi? Bayi da amfani. A ce wai yara an saba kaka fa, kamar fa kaka yake. Abin nan kenan ko? Dama idan kamar a ce kaka aka ɗauke, ka san wani abu ya same ka, ka je wajen kaka na zai kula da kai, zai ji tausayin ka. Amma wannan ga wannan tsohon a ɗauke yara 300 da wani abin yana Katsina, bai iya takawa ya je Kankara ba, ya je ya samu iyayen ya ce musu ku yi haƙuri. Sannan a zo kuna kawo mana shugabanci kamar ba kuna kawo mana musulunci. Irin wannan ne shugabancin musulunci? Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Tur asara. Ai Buhari asara ne wallahi. Ku yi ta bi ko kuke nan kuna ana mai da ku gayyan soɗi. Lokacin shekara 2017 da na ce ya kamata mutum na ya sauka da ƙaragar.